Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ƙasaitar So. Kuma mama, duk abin da ya zo bakinsa fa faɗa miki yake yi, akan wani dalili zan ƙyale shi? Ita ma ta faɗa tana kallon Anta Amina. Zan faɗa miki dalilin sa na yin abin da yake yi, ke ma za ki ga ba shi da laifi, kawai rashin bincike ne ya ja shi ga aikata haka. Amma dai ki daina, na faɗa miki, Anta Amina ta faɗa tana miƙewa tsaye. Shiru Ibtisam ta yi, bata ce komai ba. Ita ma ta miƙe, amma a zuciyarta ta ɗauki alwashin in dai ba zai girmama mata uwa ba, ba za ta karɓe shi a matsayin miji ba. Jidda ce ta shigo falon da sallama. Ibtisam ta amsa ta rungume ta cikin murna da kewa. Anti Ibti, mun yi kewarki sosai, ta faɗa tana sake riƙe Ibtisam ɗin sosai a jikinta. Ni ma haka Jidda, ya jikin Jafar? Na kira Umma ta ce min yana bacci bai tashi ba. Ya ji sauƙi yanzu da na taho ma ya so ya biyo ni. Ta bata amsa bayan sun saki juna. Ina wuni, Jidda ta faɗa tana kallon Anta Amina. Murmushi ta yi ta ce lafiya lau. Ku shigo ciki mana. Tare suka shiga ciki suka baje a ƙaramin falo. A lokacin Zara ta tashi ta ɗebo abin da za ta ci ta dawo kusa da su ana hira tana cin abinci cikin nishaɗi. Anta Amina ta fito ta kalle su ta ce baby, ki shirya za mu je gidan Hajiya. Ta amsa da to. Suka ci gaba da hira kamar Zara da Jidda sun jima da sanin juna. Zuwa 12 na rana Ibtisam da Anta Amina da Jidda da Zara duk suka haɗu suka tafi gidan Hajiya. Ranar Ibtisam da Anta Amina sun sha yawo gidan yan uwa tana nuna musu ita, kowa yana mamakin ashe yarinyar bata mutu ba. Sai la'asar suka bar gidan kakar Ibtisam kafin su tafi gidan su Jidda. Sai magariba suka tafi. Jidda ta biyo su aka dawo gidan tare. A gajiye suka dawo suka tarar da Zara har ta dawo tana jiran dawowarsu. Wanka Ibtisam ta yi tare da yin sallah ta ɗan kwanta saboda yadda jikinta yake a gajiye. Iman tun bayan fitar su Anta Amina ita ma ta fita ta yi gida ta kwashe duk abin da ya faru a gidan ta sanar da su. Cikin mamaki yaya babba ya ce yanzu kenan Zad yana da wata matar kafin ke, kuma ita ce wacce yake so? Iman ta ce wallahi kuwa Abba, baka ga yadda yake rawar kafa a kanta ba. Ajiyar zuciya yayi ya kalla Hajiya Batula ya ce yanzu me abin yi? Dan ba za mu bar yarinyar nan ba ita ma, dan in muka bar ta Amina tana da tudu biyu kenan. Ni tsoro na ma kar ya yi wa yarinyar ciki magada su karu. Hajiya Batula ta ce ai ko hakan za ta kasance sai dai akan Iman. Ɗazu mun je wajen wani malami ni da Luba na karɓo musu magunguna, amma fa dole sai dai ita ma yarinyar a kashe ta. Iman ta ce a kashe ta mana mama, dan in dai har tana raye wallahi ba zai taɓa kallo na a matsayin matarsa ba, dan baki ga yadda yake son ta ba. To amma kashe su da magani guda ɗaya zai saka a yi saurin gane mu fa. Ta faɗa tana kallon yaya babba. Babu wannan batun, abin da muke akan gawar mu za mu kasa mu tsare wajen ganin babu wani bincike da aka yi akan haka. Ya faɗa yana kallon Hajiya Batula. A'a, mu fara kashe yarinya, in ya so komai ya biyo baya daga baya. Ta sake faɗa tana kallon su. Iman ta ce ita a kashe ta amma shi kar a kashe shi, wallahi ina son shi. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Yaya babba ya kalla Hajiya Batula suka kifta wa juna ido kafin ya ce ai ita za a kashe ba shi ba, baki shi neman maganin da zai soki ma ake yi ba. Murmushi ta yi ta ce yauwa umma na, yanzu me abin yi? Tashi Hajiya Batula ta yi ta shiga ɗaki, ta jima bata fito ba. Ta fito da leda a hannunta ta ce amma fa ki kula da kyau Iman, maganin yana da kyau amma yana da hatsari. Kin ga wannan koren wanda ya fito ruwa shine wanda zaki zuba wa yarinya a abinci ko abin sha ta sha. Ba zai bi jikinta lokaci ɗaya sai kamar awa 5 da bata sannan zai kashe ta. Shi kuma wanda bai yi koren sosai ba ki zuba a lemo ki tabbatar zai ya sha sannan ke ma ki sha. Sai kin tabbatar ya sha zaki sha, kar ki sha in bai sha ba. Daga nan ki zauna inda yake, kada ki yi nesa da shi ko na minti ɗaya ne, kin ji ko? Cikin gamsuwa ta ce insha Allahu umma zan yi yadda kika ce. Yauwa to ga su nan ki riƙe da kyau Iman, ki kuma kula. A jaka ta saka suka ci gaba da hirar yadda za a kawar da Ibtisam. Bayan sallar isha Ibtisam tana zaune kusa da Anta Amina, gefe kuma Jidda ce da Zara suna kallon labari na kasancewar Juma'a ce. Dadi ne ya shigo falon yana faɗin Amina baki ga maganin Zaid ba? Kallon daɗi ta yi sannan ta ce ban gan shi ba wallahi, a ina ka ajiye? A ɗaki na, kin san ba wani son magani yake ba, shi yasa nake ajiyewa inda nake dan shi zubarwa yake. Ta ce lafiya dai ko? Dadi ya ce ciwon kansa ne wallahi yake ƙoƙarin tashi, dan daga ofis ma sai dawo da shi Hamid yayi.
Kuma na nemi maganin na rasa, amma bara na ƙara kiran Dr. Awal ya kawo wasu. Ya faɗa yana fito da waya tare da fita daga falon. Ibtisam da take zaune jikinta ya yi mata sanyi lokaci ɗaya. Anta Amina ta miƙe tana faɗin, bara na je na ga jikin nasa. Bata jira mai za su ce ba ta fice daga falon. Jidda ta kalli Ibtisam da jikinta ya yi sanyi sosai ta ce, Anti Ibtisam, ke ma ki je ki ga yanayin jikin nasa mana. Zara ta amsa da, gaskiya dai kuwa ke ya kamata ma a ce kina gefensa a halin yanzu. Ajiyar zuciya kawai ta yi, bata ce komai ba, ta kwantar da kanta jikin kujerar tana hasashen halin da yake a ranta. Ganin hakan ya saka suka ƙyale ta suna gulmar ta ƙasa ƙasa. Anta Amina ta jima sannan ta dawo ta kalli Ibtisam ta ce, baby, ku je ku duba shi, amma kar ku yi hayaniya. Kamar jira Ibtisam take ta miƙe, su ma suka miƙe suka nufi saman nasa a hankali kamar masu tausayin ƙasa. A hankali suka tura falon suka shiga, babu kowa a falon sai ƙarar AC da ake ji a falon. Burki Jidda da Zara suka ja. Zara ta ce, ki fara duba yanayin da yake ciki kafin mu shiga, ta faɗa tana kallon Ibtisam da ita ma su take kallo. A hankali take takawa har cikin bedroom ɗin ta tura, su ma suka biyo bayanta suka shiga. Yana kwance cikin bargo, ɗakin yayi ɗumi sosai sai ƙamshi da yake tashi mai kwantar da hankali. Tak suka tsaya suna kallon yadda yake sauke numfashi a hankali. Idonsa kulle kamar mai yin bacci. Mu koma bacci yake, Ibtisam ta faɗa a hankali tana niyyar fita daga ɗakin. Precious, sake tafiya zaki yi ki bar ni? Ya faɗa idonsa a kulle ba tare da ya buɗe ba. Tak ta tsaya daga tafiyar da take niyyar yi, ta juyo ta kalle shi kamar ba shi ne ya yi maganar ba don idonsa a kulle yake. Zara ta ce, sannu ya Zai, ya jikin naka? Maimakon ya amsa sai ya ce, Zara, why sister ɗinki ba ta sona? Akwai wani abu da nake da shi wanda yake mara kyau? Ya tambaya har lokacin yana kwance idonsa a kulle. Zara ta yi shiru tana tausayin cousin ɗin nata, ta kalli Ibtisam da take tsaye a waje ɗaya ta ce, baka da shi ya Zat. Buɗe idonsa ya miƙe zaune da ƙyar ya jingina da gadon. Ya ce, me yasa ba ta suna Jidda? Ya faɗa yana kallon Jidda da jajayen idonsa. Tausayi ya bawa Jidda ta kasa magana sai kallon Ibtisam da take yi. Dan tun da ta san Zaid ba ta taɓa jin sa cikin rauni kamar yanzu ba. Ya salam, ya furta yana dafe jijiyoyin kansa da suke bala'in harbawa a lokacin. Kun gani ta maƙi ta yi min magana, shikenan ku je sai da safe. Ya faɗa yana mayar da idonsa ya kulle har lokacin hannunsa na dafe da kansa. Cikin sanyin jiki suka fice suka bar Ibtisam a tsaye a inda take ta kasa ko motsi. You can go Precious, tunda kina so na mutu ne. Ya faɗa bayan ya buɗe ido yana kallon ta. Bana so ka mutu, ta faɗa a hankali muryarta a sanyaye da hannu ya yi mata alama da ta zo inda yake. Ta taka a hankali ta je kusa da shi ta zauna, ya riƙe hannunta yana kallon fuskarta. Subhanallahi, ka ji yadda hannunka yayi zafi, ka kwanta ka huta ko za ka samu sauƙi. Ta faɗa tana kallon sa dan jikinsa ya yi zafi sosai. Ba zan samu sauƙi ba in dai baki ce kina so na ba Precious. Na rasa mamana wacce take kula da ni, ke ma kuma ina neman rasa ki, wai kike so na mutu? Ya faɗa yana rintsa ido dan Allah kaɗai ya san azabar da yake ji in yana magana. Ni ban ce bana son ka ba, ta faɗa a hankali. To me kika ce? Ibtisam ta ce, ba zan amince kana yi wa mama na rashin kunya a gabana ba, ba zan jure ba. Shi yasa. Girgiza kai yayi kawai tare da cewa is okay, sai da safe, ya faɗa yana kwanciya ba tare da ya sake cewa komai ba. Duk sai ta ji wani iri a jikinta, amma a wani ɓangaren na zuciyarta na faɗa mata daidai ta yi. Wani abu ne ya sake fusgarta, ji take kamar ta kwanta a gefensa ko don ya samu sauƙi. Miƙewa tsaye ta yi ta fara takawa cikin blue light ɗin da yake ɗakin, yake kallonta yana jin kamar yayi kuka don ji yake duk taku ɗaya da take yi tana yi ne da kuzarinsa yana sake fita a jikinsa. I love you so much Precious. Ban sani ba ko ba zan kai gobe a raye ba, shi yasa na faɗa miki sweet dream. Ya faɗa muryarsa na rawa kamar wanda yake kuka yana jan bargo ya kulle fuskarsa. Kamar an saka igiya an ɗaure nata ƙafar haka ta ji ta kasa ci gaba da tafiyar. Jikinta yayi bala'in sanyi, a hankali ta ci gaba da takawa har ta fice daga ɗakin ta kulle masa ta sauka gaba ɗaya hankalinta baya tare da ita. Kicibis suka yi da Iman, ta kalle ta ita ma ta kalle ta. Iman ta yi tsaki ta wuce, ita ma ta wuce. Niyyar shiga ɗaki take ta ji Anta Amina na faɗin, baby lafiya na ganki a haka, ko dai jikin nasa ne ya sake tashi? Maimakon ta bata amsa sai ta fara hawaye, ta yi saurin gogewa ta juya ta kalli maman nata ta ce, a'a mama, kaina ne yake min ciwo ni ma. Ayya sannu, shiga ciki akwai paracetamol sai ki ɗauka ki sha. Daga haka ta barta a wajen ta shiga ɗaki tana murmushi.
Dan ta fahimci Ibtisam ɗin. Ɗakin ta shiga ta zauna a bakin gado, duk a tunaninta sun yi bacci, sai ta ga sun miƙe sun kalle ta. Zara ta ce, "Anti Ibtisam, mun ɗauka a wajensa zaki kwana." Jidda ta amshe da faɗin, "Gaskiya Anti Ibti yana son ki sosai, dan Allah ki amince masa mana. Kin ga fa mijinki ne, bai yi amfani da wannan power da yake da ita ba a kanki, yake miki magana cikin taushi." Ajiyar zuciya ta yi kawai, bata ce musu komai ba, ta miƙe ta shiga ban ɗaki. Ko da ta fito bata kula su ba, ta shirya cikin kayan da Jidda ta kawo mata ta kwanta. Juyi kawai take yi amma ta kasa bacci. Da ta kulle ido zai take gani a yanayin rashin lafiyar da ta bar shi. Duk da fitar da suka yi ɗazu, Anta Amina ta sanar da ita komai akan dalilin da yasa yake mata haka, dan ta ga ta damu da yawa, amma ai ba hujja bace tunda matar babansa ce kuma tana gaba da shi. Ita kam ta yi alƙawarin sai ranar da yayi nadamar abin da yake yi wa mamanta, ya durƙusa ya bata haƙuri, sannan za ta yi tunani akan zama da shi a matsayin miji. Da wannan dogon tunanin nata bacci ya ɗauke ta. Washe gari haka Ibtisam ta tashi sukuku kamar wacce aka zarewa kuzarinta, haka ta koma a haka ta karya, zuciyarta cike da tunanin halin da yake ciki, duk da ta ci alwashin ba za ta je duba shi ba. Har suka gama karyawa suka shirya bata ga Zaid a idonta ba, bata ji kuma wanda ya yi maganarsa ba. Har suka gama shiryawa aka tafi gidan Momi ita da Zara. Jidda ma ta yi gida bata gan shi ba. Sun jima da tafiya ya sauko, babu kowa a falon dan ya ji fitar Daɗi. Falon Anta Amina ya shiga, nan ma tsit, babu motsin kowa. Har zai wuce ya ga Anta Amina ta fito daga ɗaki tana waya. Ya kalle ta, ita ma ta kalle shi, ta wuce shi ba tare da ta ce komai ba. Tsaki ya ja kawai ya fita daga falon ya koma sama, dan a yanayin da yake ciki baya tunanin zai iya tuƙa mota. Waya ya ɗauka ya kira layin Zara, nan take sanar da shi suna gidan Momi. Dole haka ya sauko ya hau mota ya nufi gidan Momi. Tun zuwan su gidan Momi ta ruɗe, ta rasa inda za ta saka Ibtisam saboda farin ciki. Ta kawo mata wannan, ta kawo mata wancan, har Ibtisam ta gaji da cin abinci. A nan falo suka baje ana kallon hotunan sunan Ibtisam ɗin, ana hira da nishaɗi. Buɗe ƙofar da aka yi ya saka suka ɗago kai suna kallon wanda ya shigo. "A'a Zaid, lafiya kake kuwa?" Momi ta faɗa tana kallon sa tare da miƙewa ta isa inda yake, dan gani ta yi kamar yana juwa. Kujera ya samu ya zauna yana limshe idonsa ba tare da ya furta komai ba har lokacin. "Zara, ba ni ruwa," Momi ta faɗa tana zaune kusa da shi tana kallon Zara. Da sauri Zara ta miƙe ta kawo ruwa, Momi ta buɗe masa ta miƙa masa. Dan kawar da ruwan yayi ya ce, "Momi, bana so," ya faɗa cikin muryar da take nuna zallar rauni a tare da shi. "Me yake damun ka haka sai ka ga yadda ka rame kuwa?" Ta faɗa bayan ta ajiye ruwan a gefe tana kallon sa. Ajiyar zuciya yayi ya dafe kansa ya buɗe ido ya kalli Momi ya ce, "Ciwon kai ne sai chest pain." "Subhanallahi Zaid, amma ka zauna a gida baka je asibiti ba, ka san yanayin ciwon kan nan naka fa." Ta faɗa cikin ruɗani tana kallon sa. "Momi, in dai ban samu abin da nake so ba, ba zan taɓa warkewa ba," ya faɗa yana rintsa ido saboda ciwon da yake ji a kansa da ƙirjinsa. Kallon su Ibtisam ta yi kafin ta dawo da kallonta ga Zaid ɗin ta ce, "Me kake so Zaid? Faɗa min ko me, zan taya ka nemo shi in dai zaka samu lafiya. Kai kaɗai nake kalla na tuna ƴan uwana. Kai kaɗai ka rage min, kowa namu ya rasu. Ka sanar da ni abin da kake so kaji." Kallonta yayi sai ya ɗan saki fuska ganin ta shiga damuwa sosai, ya ɗan riƙe hannunta ya ce, "Kar ki damu Momi, zan ji sauƙi," ya faɗa yana miƙewa tsaye. "Ina kuma zaka je Zaid a wannan yanayin da kake ciki? Ba zan bar ka ka tafi kai kaɗai ba," ta faɗa ita ma tana miƙewa tana kallon sa. "Kar ki damu Momi, babu abin da zai faru," ya faɗa yana sakin hannunta, bai kuma kallon kowa ba ya fita daga falon. Ta bi bayansa har sai da ya tashi mota ya bar gidan, sannan ta dawo jikinta a sanyaye ta zauna. Bangaren Ibtisam ɗin ma hakan take, jikinta yayi bala'in sanyi har tana jin kamar ta tashi ta bi shi, amma alwashin da ta ɗauka a kansa ya hana ta ko kallonsa. Momi da take cikin tunani ta ce, "Ko me yake damunsa kuma Allah ne ya sani. Allah ya sassauta wa yaran nan abubuwan da suke damunsa. Har yanzu ya kasa samun jin daɗin rayuwa tun bayan rasuwar Maryam," Momi ta faɗa a sanyaye tana kallon wani wajen daban. "Amin Momi, yaya Zaid ai yana cikin wani yanayi a kwanakin nan. Daman shi ba mai yawan shiga mutane da magana ba, sai hakan ya saka ya sake zama so silent," Zara ta faɗa tana satar kallon Ibtisam da ta yi shiru kamar ruwa ya cinye ta a wajen. Haka dai suka ci gaba da hira sama-sama har yamma ta yi lokacin dawowar Abba yayi. Lokacin da Daɗi ya dawo sai da ya shirya ya sallan magariba ya dawo, sannan su Ibtisam suka fito.
Kasa rufe baki Abba ya har suka ƙaraso. Ibtisam ta tsuguna ta ce, "Abba, barka da dare," ta faɗa da murmushi a fuskarsa tana kallon ƙasa. Maimakon ya amsa sai ya ɗago ta ya zaunar da ita a kusa da shi ya ce, "Baby, yaushe kuka zo?" "Tun safe na zo Abba, lokacin ka fita," ta bashi amsa cikin girmamawa. "Sannan ki da zuwa, lallai yau ina da babbar baƙuwa a gidan nan. Ya kika baro mutanen gidan?" "Suna lafiya Abba," ya ce. "Masha Allah, ina fatan kina jin daɗin zaman gidan ko?" Ya faɗa da murmushi a fuskarsa. Ita ma murmushi ta yi ta ce, "Sosai wallahi Abba. Zara, yanzu kawo mana abinci ki zuba a tire, yau gaba ɗayan mu za mu ci tare," ya faɗa yana kallon Zara. Babu ɓata lokaci aka kawo abinci ƙaton tire suka haɗu har momi aka ci cikin zallar nishaɗi da walwala. Sun jima suna hira har 12 saura na dare kafin Abba ya ce kowa ya je ya kwanta don da wuri za su wuce Gombe. Kamar yadda aka tsara, ƙarfe 10 na safe suka ɗauki hanyar Gombe. A ɓangaren Z haka ya kwana cikin yanayin da bai taɓa shiga irinsa ba. Haka ya daure bai sauko ba sai gab da azahar ya tarar da Daddy tare da baƙi. Hakan ya saka kawai ya fita ya hau mota ya nufi gidan momi. Tun a gate mai gadi ya sanar da shi ba sa nan, sun tafi Gombe. Haka ya juyo kamar zai yi kuka ya dawo gida. A parking space ɗin gidan ya tsaya ya ɗan yi tunani ya kira wayar Intisar har ta tsinke bata ɗauka ba. Ya sake kira amma ba a ɗauka ba. Dole ya haƙura ya fito yana jin zafi a ransa sosai. A falon ya tarar da Daddy da Anta Amina, baƙin sun tafi har zai wuce. Daddy ya ce, "Z, zo nan." Bai ce komai ba ya dawo ya zauna kansa na kallon ƙasa. Kana kallonsa zaka ga zallar rauni a tare da shi. "Z, har yanzu jikin ne?" Daddy ya faɗa yana kallonsa da kulawa. Ɗan ɗago kai yayi ya kalli Daddy kafin ya ce, "Na ji sauƙi." Daddy ya ce, "Ba ka yi min ƙarya. Me yasa yau zaka fara? Kalle ka fa, kowa ya ganka ya san baka cikin hayyacinka. Ji yadda ka rame, maganar ma ba daidai take ba." Numfashi ya fesar kafin ya ce, "Daddy, na jima ban ji zafin rashin mahaifiya kusa da ni ba sai cikin kwanakin nan. Daddy, ina buƙatar mai kulawa da lamarina amma na rasa, hatta kai ɗin da nake samun kula daga wajenka. Kwana biyu ka watsar da ni Daddy. In ban yi rashin lafiya ba, lafiya zan ƙara?" Ya ƙarasa faɗa kamar zai yi kuka, muryarsa har rawa take yi. Kallonsa kawai Daddy yake yi don ba zai iya tuna rabon da ya ga rauni kamar haka a tare da Zaid ba. Sosai ya bashi tausayi, ya tausasa murya ya ce, "Zaid, ya za a yi na watsar da kai? Kai fa kaɗai na mallaka a duniya. In ban kula da kai ba, da wa zan kula?" Ciza leɓensa ya yi ya kalli Daddyn ya ce, "Daddy, dan Allah dan Annabi ka cire min son Precious a raina ko zan daina jin abin da nake ji a kanta. Daddy, in na kai wani lokaci a irin wannan yanayi da nake ciki tsaf zaka zo ka ga gawata na mutu. Ni kaɗai na san me nake ji a zuciyata. Jiya ta bar gidan nan without my permission bayan ta san ba ni da lafiya, amma bata damu ba ta tafi sabida bata sona. Na je gidan momin ma, nan ma ko kallo na bata yi ba, sai momi ce ta mun magana. Yau gashi na koma wai sun tafi Gombe dangin abbanta. Na kira ta ta ƙi picking call ɗina. Daddy, me na aikata? Allah ya jarrabe ni da abin da ya fi ƙarfina. Ji nake kamar ana tsaga zuciyata. Daddy, ban san ya zan yi ba." Ya ƙarasa faɗa yana dafe kansa da hannayensa duka biyun. Idonsa ya yi ja sosai kamar wanda ya kuka ya ƙoshi. Kallon Anta Amina Daddy ya yi da take kallonsa cikin tausayi, tun da take bata taɓa ganin sa cikin rauni da karayar zuciya kamar na yau ba. Lallai ta amince son da yake yi wa Ibtisam ba na wasa bane. Mayar da kallon sa yayi ga Z ɗin ya ce, "Z, haƙuri za ka yi, ka dinga rarrashin zuciyarka kana addu'a sai ka ga komai ya wuce. Insha Allah Ibtisam za ta so ka kamar yadda kake son ta, ka daina damuwa, ka ji ko?" Wani irin murmushi yayi mai bayyanar da zallar takaicinsa ya ce, "Na yi haƙuri ko Daddy? Na rarrashi zuciyata bayan ni na rasa wanda zai rarrashe ni. Shikenan." Yana faɗar hakan ya miƙe ya hau samansa da gudun gaske. Daddy da ya bi shi da kallon zuciyarsa ta yi bala'in karaya, ji yake kamar ya zubarwa da gudan jinin nasa kuka. Ya kalli Anta Amina ya ce, "Ki duba yadda power of love ya mayar da Zaid Amina." Zaid ne yau yake magana cikin rauni saboda wata ɗiya mace a duniya, har hawaye na taruwa a idonsa. "Ina yi masa fatan Ibtisam ta so shi ko da na rana ɗaya ne," Daddy ya faɗa shi ma cikin sanyin murya. Ita kanta Anta Amina ya yi bala'in bata tausayi. Ta ce, "Ibtisam na son shi wallahi. A iya kwana biyun nan na fahimci akwai soyayyarsa a tare da ita, bata sani ba ne kuma tana yin wani abun ne sabida dalili na. Laifina ne wallahi da ban saka ta tambaye shi zuwa Gomben nan ba, da duk hakan bata faru ba. Ka duba yanayin da yake ciki kuma yana da ciwon zuciya," ta faɗa kamar ta yi kuka tana kallon Daddy. "Babu abin da zai faru insha Allah. Abin da Ibtisam take masa kuma shine daidai. Ni tun farko hakan na so dama yana nuna mata, amma akan dole ta so shi ta zauna da shi, ita kuma gashi ta nuna masa duk da aurenta a kansa.
Ba zai mata lalle a kan sansa ba. Kuma ita ‘ya ta gari ce mai kare martabar iyayenta. Yanzu ya kamata ya san muhimmancin ki tunda kin haifa ya aura kuma yana mutuwarsu. Ajiyar zuciya ta yi ta ce, duk da hakan dai ta sassauta masa, tausayi yake bani matuƙa, ta sake faɗa tana kallon samansa. Wayar da aka yi wa Daɗi ya katse musu zancen da suke. Anta Amina ta miƙe ta wuce falonta. Iman da take sauraron komai ta yi kwafa ta ce, sai dai ka zauna da gawa kuwa, dan da ta dawo zan aiwatar da abin da yake gabana. Babu yarinyar da za ta zauna da kai Z a matsayin mata sai ni, ta faɗa tana shigewa ɗakinta. A can garin Gombe kuwa, tunda suka isa Federal Low Cost suka shiga cikin gidan. Ibtisam take kallon girman gidan don sosai yana da girma, ga kyau, ga shi part part ne, alamu ya nuna da mutane da yawa a gidan. Bangaren Hajiya aka shiga, tana ganin su ta miƙe tana faɗin, marabanku marabanku mutanen Kano, lallai sun sha hanya. Zama suka yi kafin a fara gaisawa. Zo nan Maryam, don kowa ya ganki ya ga fuskar Kabir, Hajiya ta faɗa tana kallon Ibtisam da take kallonta. Ita ma ƙarasawa wajenta ta yi kafin Hajiya ta ce, tabarakallah, masha Allah, barka da dawowa cikin danginki Maryam, yanzu ku shiga ku huta ku ci abinci, in ya so sai a kira kowa ya zo ya ga ‘yar uwarsa, ta faɗa cikin Hausarta da ba sosai take fita ba, kana jin maganarta ka ji ta Fulani. Ita dai Ibtisam murmushi kawai take. Aka kai su masauki, Ibtisam ta faɗa wanka. Tana fitowa ta yi sallah ta kwanta don sosai take a gaji. Bata farka ba sai da magariba ta tashi ta yi sallah ta shirya ta fito babban falo. Tana shigowa kowa ya zuba mata ido, ita ma kallon kowa take don ganin kyawawan matasa maza da mata da ke zaune an zagaye Hajiya. Shikenan ga Maryam ɗin ma ta fito, Hajiya ta faɗa tana miƙa mata hannu alamun ta zo inda take. Ƙarasawa ta yi ta zauna kafin ta ce, sannunku. Duka suka haɗa baki wajen faɗin yauwa sannunki Ibtisam, suka faɗa suna kallonta da murmushi. Yanzu dai ki fara cin abinci don kowa ya ci nasa, ke ce baki ci ba, wani babban mutum ya faɗa da alama shi ma ɗan Hajiya ne. Kafin ka ce kwabo an cika mata gabanta da abinci kala-kala. Ita kam ta rasa ma me za ta ci, ta yi cikin sanyin murya da shagwaɓa ta ce, wannan duka ni kaɗai, ta faɗa tana kallon Momi. Dariya suka yi gaba ɗayansu kafin wani kyakkyawa kana ganin sa kaga Fulani ya taso ya dawo kusa da ita ya zauna ya ce, bayan abinci kuma ni ne zan baki abincin da kaina don ba ma so ki wahala, ko ba haka ba ne? Ya faɗa cikin muryarsa mai daɗi yana kallon ‘yan uwan nasa. Haka ne kuwa babban yaya, suka amsa a tare suna kallonsa. Dariya Ibtisam ta yi cikin nishaɗin kasancewa da ‘yan uwan nata ta ce, ni na ƙoshi, furar dai kawai zan sha, ta faɗa tana ɗaukar furar ta fara sha. Hira suke cikin jin daɗi har ta ajiye ta ce, na ƙoshi. Hajiya ta ce, kin tabbatar kin ƙoshi? Eh Hajiya, na ƙoshi sosai ma, ta faɗa cikin jin daɗin yadda suke nuna mata kulawa. Hajiya ta ce, to masha Allah, yanzu bara a fara gabatar miki da kowa na nan. Kin ganni, sunana Zara'u, ta ce wannan shine babba a cikin yarana. Sai saurin katse ta wata budurwa ta yi ta hanyar faɗin, Hajiya kaka, aike yanzu kunya ba za ta barki ki yi bayani yadda ya kamata ba. Kin ga Ibtisam, Hajiya kaka yaranta huɗu duka maza, bata haifi mace ba. Daɗi shine babba, sai abban Abuja, sannan Abbi, sai Abba ƙarami. Ga daɗin nan yana da yara biyar. Anta Hafsa ita ce babba, tana aure a nan garin. Sai wannan da ya zauna a kusa da ke sunansa Umar, sunan mijin kaka ne da shi, ana ce masa Hamma Amir. Sai Hamma Sagir shi ma gashi a zaune. Sannan ni Fatima, sunan kaka kenan, ana ce min Ummi. Sai autan Khalil abban Abuja, kuma akwai Hamma Khalifa yana Madina yana karatu. Sai ke, sannan Zara, ga Sultan da Sultana. Abbi ma gashi a zaune. Anti Khadija ita ce babba, ta yi aure a Kaduna. Sai Hamma Umar again gashi nan a zaune, shi kuma ana ce masa Faruk. Sai auta Mufida. Abba ƙarami kuma daga Amina sai Aisha, sai ƙaramin cikin su Al'amin. Kin ji iyalan kaka ga su nan kuma a zaune, wanda suke gidan miji ne babu su. Sai kuma Hamma Khalifa, ta ƙarasa faɗa da murmushi a fuskarta. Oh ni Fati, wannan bayani da kika shimfiɗa haka Fatima, ba kya gajiya da surutu. Hajiya kaka tana faɗa tana ɗan dukan bayan Fati. Dukkan su dariya suka yi kafin Hajiya kaka ta rankwashi kan Amir ta ce, kin gan shi nan shine babba, amma har yanzu ya ƙi aure, har mun fara kaɗa masa gaggan gwauro. Ga Sagir nan zai auri Zara ƙanwarki ya bar shi. Mai gidana na biyu ma zai auri Fatima sarkin surutu, amma shi an bar shi a baya. Amir ya ɗago ya kalli Hajiya ya ce, kar ki damu Hajiya kaka, ni ma na kusa, very soon za ki ga wacce zan aura, za ta baki mamaki. Tafi can, haka dai kake faɗa min kullum.
Yanzu sai a kai Maryam ɓangaren iyayen nata ta gaisa da kowa. Fatima, Zara'u, Amina, Aisha, ku tashi ku raka ta ko ina a gaisa kafin gobe kuma ku je gidan Hafsa. Da to suka amsa suka miƙe a tare har mazan suka fito ana tafe ana hira har suka gama zaga gidan cikin raha da wasa suka dawo ɓangaren Hajiya. Ranar an sha hira matuƙa, Ibtisam ta ji daɗin kasancewa cikin 'yan uwanta. Sai a lokacin ta ga ƙannanta Sultan da Sultana da suke matuƙar kama da ita, waɗanda ba su wuce shekara 10 zuwa 11 ba. Bata samu kanta ba sai ƙarfe 11 na dare, sannan mazan suka tashi kowa ya nemi makwancinsa. Sai a lokacin ta ɗauki wayarta ta kira Anta Amina har ta katse bata ɗauka ba. Ta kira Umma, nan ma bata ɗauka ba. Da ƙyar ta samu Jidda suka taɓa hira kafin ta yanke wayar. Miss call ɗin Z ta gani, kira har sau biyu, ta zuba wa nambar ido don bata yi saving ba, amma kuma ta gane nambarsa. Ajiyar zuciya ta yi tana tunani ta kira ko ta ƙyale shi. Cillar da wayar ta yi kawai ta share ta kwanta cikin kewar 'yan uwanta. Mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙasaitar Su.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.